Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Da nake yin fim, kun fito inda suke sani a fim kun ce musu su daina sani, su daina menene menene ina, saboda bana bayarwa. Ba wai kuɗi ba, na san wasu za su fahimta, bana bayarwa. Sannan kuma ni in aka min abu sai na fito na faɗa na ce an min abu kaza bai yi daidai ba. So sai aka zo aka ce a daina sani a fim kaza da kaza da kaza. Na ji sai Allah ya bullo min da hanya nake yin Iya Habu, kuma aka sa min albarka a cikin shi a tun daga gida. To da na zo ina yin Iya Habu me
Jaruma Ummi Hutu ta zargi masu shirya fina-finai a Kaduna da yin lalata da mata idan suna so su saka su a fim. Ummi Hutu, wadda aka fi sani da Iya Habu, ta bayyana cewa masu shirya fim na jihar Kaduna daƙiƙai ne. Ta bayyana cewa mace idan ba bata kansu ta yi ba, ba sa saka ta a fim. Jaruma Ummi Hutu, wacce aka fi sani da Iya Habu, ta yi ƙorafi kuma ta fasa ƙwai akan abubuwan da wasu masu shirya fina-finai a jihar Kaduna suke aikatawa, inda ta bayyana irin halin da suke nunawa mata, musamman ma idan ta nema a saka ta a fim. Ta bayyana cewa wannan ba shine karon farko ba da irin wannan zarge-zargen ke faruwa a masana'antar, musamman ma a jihar Kaduna. Sau da yawa jarumai, musamman ma mata, suna ƙorafi akan irin abin da 'yan masana'antar suke musu lokacin da suke neman dama, wanda ake kiran hakan da kantawaye. Ummi Hutu ta bayyana yadda masu shirya fim ɗin suka nuna mata gardigar cewa ba za su sake saka ta a fim ba, duk da cewa duk ɓangaren da aka saka ta tana iyaka bakin ƙoƙarinta, inda ta bayyana cewa ai daman haka suke yi, in har suka nemi su yi amfani da ke kika ƙi ba da haɗin kai, to ba za a saka ki a fim ba. Jarumar ta ce wannan shine dalilin da ya sa ta dawo yin TikTok, ita da na Laure suke harkar su, kuma ta bayyana cewa alhamdulillah ta samu ɗaukakar da wasu daga cikin 'yan fim ɗin na Kaduna ba su samu ba. Jarumar ta yi maganganu da yawa akan masana'antar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku kowa kyakkyawan fatan alkhairi. Ina so in yi magana ne kan wasu daga cikin 'yan fim ɗin Kaduna. Me yasa wasun ku ba ku da hankali, ba ku da tunani? Fi sabilillahi. Daidai gwargwado Allah ya bani iko da sa'a akan duk abin da zan taka rawa a kansa. In na yi daidai gwargwado mutane ana nuna ana ƙaunata, kuma ina jin daɗi, ina godiya. Ina yin fim, da nake yin fim, kun fito inda suke sani a fim kun ce musu su daina sani, su daina menene menene ina, saboda bana bayarwa. Ba wai kuɗi ba, na san wasu za su fahimta, bana bayarwa. Sannan kuma ni in aka min abu sai na fito na faɗa na ce an min abu kaza bai yi daidai ba. So sai aka zo aka ce a daina sani a fim kaza da kaza da kaza. Na ji sai Allah ya bullo min da hanya nake yin Iya Habu, kuma aka sa min albarka a cikin shi a tun daga gida. To da na zo ina yin Iya Habu, me naku da ni, me za ku dinga sa ni a gaba? Duk abin da na kama sai kun nemi ku je ku yi magana akan shi. Duk kuma yanzu wannan tun da Allah ya kawo uwar gidana, uwar ɗaki na, gata na, baya goya marayu, Hajiya Shafawali. Shi kenan kun sa ido a kanta saboda ta yi abin alkhairi, saboda kwaɗayi da yunwa. Har wata ta kira ni wai in haɗa ta da Hajiya Shafawali ta je ta dangwale arziki, ta ci arziki, ta kashe mata zuciya da kuɗi. To ita an gaya mata 'yar iska ce irin ki, na farko kenan. Na biyu, mutane kala-kalan magana, har da masu cewa wai ta zama musu mommy and daughter ko hakan ma da kika faɗi a kanta, ni dai ban yafe ba. Maza ku akwai wanda suka fara bibiya, wanda suke DM, wanda suke meye me, to ku sani ko aure na yi still ina tare da ita, darajar Annabi da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ku nuna kuna son ta ba sai da ta fito kuka ga duniya ta.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.